Majalisar Dattijai ta dakatar da Sanata Natasha watanni 6 daga isa zauren majalisar. Saukar farashin abinci babban matsala ce a irin wannan lokacin, inji Injiniya Buba Galadima. Kotu ta yanke wasu masu fyaɗe hukuncin dandaka da kisa ta hanyar rataya a jihar Kaduna. Idan labaran ya tsallaka wajen Najeriya, shugabannin ƙasashen Ivory Coast da Ghana sun sake shigar da shawarin gaggawa na dawo da ƙasashen Mali, Nijar da Burkina Faso cikin ECOWAS. Dan kuwa babin wasanni, Lamine Yamal ya tsawaita kwantaraginsa da Barcelona zuwa shekarar 2030. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da dare, sannu da sake kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV, Alhamis 6 ga watan Maris na shekarar 2025 da muke a ciki, miladiyar Annabi Isa alaihi salam, wanda ba shi da bambanci da 6 ga watan Ramadana na shekarar 1446 hijirar maki Annabin tsira na Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina Munawwara. Tun kafin yanzu kun ji Kano, yanzu kuma sai ku gyara zama don jin labaran bi da bi. Sunana Shaibu Abdullahi. Majalisar Dattijai ta dakatar da sanata mai wakiltar jihar Kogi ta tsakiya, Sanata Natasha, daga zuwa zauren majalisar tsawon watanni 6. Wannan dai ya biyo bayan kammala bincike da kwamitin ya kafa kan zarge-zargen da Natasha take wa kakakin majalisar Godswill Akpabio. Shugaban kwamitin ladabtarwa, Sanata Neda Yusuf, ne ya fara yin watsi da ƙorafin Sanata Natasha bisa la'akari da doka mai lamba 40 na kundin tsarin zauren majalisar. Hukuncin da Masar ta ɗauka kan Sanata Natasha baya ga dakatarwa har da katse mata albashi da kuma dakatar da hadimanta. Za kuma ta rubuta wasiƙar bayar da haƙuri zuwa ga zauren majalisar. Tun kafin yanzu Sanata Bala Ibn Na Allah, wanda masanin shari'a ne, ya ce da wuyar gaske kwamitin su iya kwarewa Akpabio baya ko da kuwa Natasha cikin batutuwanta akwai kamshin gaskiya. Cewarsa bisa la'akari da kimar majalisar a idon duniya. Fitaccen ɗan siyasa Injiniya Buba Galadima ya ce faɗuwar farashin kayayyakin abinci da ake gani a halin yanzu ba abin farin ciki ba ne. Buba Galadima, wanda makusanci ne ga Sanata Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, ya ce akwai yiwuwar sakamakon saukar farashin kayayyakin abinci ya haifar da matsaloli masu girma nan gaba kaɗan. Wata hira da yi da manema labarai, dattijon ɗan siyasan ya ce matakan da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu take kan ɗauka na karya farashin abinci ba za su haifar da ɗa mai ido ba a faɗin ƙasar nan. Ya bayyana cewar maimakon shigo da kayan abinci daga ƙetare, kamata ya yi gwamnati ta ƙarfafa wa manoma cikin gida gwiwa ta hanyar sama musu kayayyakin aiki na zamani da kuma bayar da jari. Buba Galadima ya ƙara da cewa masana'antun shinkafa da sauran masana'antun sarrafa abinci da ke nan cikin gida Najeriya za su fuskanci babban matsala saboda shigowa da abinci da ake yi daga ƙasashen ƙetare cikin nan gida Najeriya. A jihar Kaduna an yanke wasu mutum uku da aka kama da laifin fyaɗe hukuncin rataya da kuma dandaka a jihar. Wanda aka yanke wa hukuncin sun haɗar da John Moses da Yakubu Muhammad da kuma Mustapha Musa. Kwamishiniyar walwalar jama'a Hajiya Rabi Salisu ce take bayyana cewar hukuncin da kotun ta yanke ya kamata ya zama izina ga masu ɗabi'ar aikata fyaɗe a faɗin jihar baki ɗaya. Da take sanar da hakan a ranar Laraba, kwamishinar ta bayyana cewar ma'aikatarta ta yi nasarar shari'a uku da ta shigar shekaru 1 zuwa 2 da suka gabata. Ta bayyana cewa daga cikin mutanen akwai wanda mai shari'a Nana ta babbar kotun jihar ta yanke masa hukuncin dandaka da kuma kisa ta hanyar rataya a Yulin shekarar 2024 da ta gabata. Sai kuma ranar 6 ga watan Fabrairu da ya gabata na wannan shekarar ta 2025 kuma mai shari'a Yusuf na babbar kotun jihar Kaduna ya yanke wa wani hukuncin dandaka da kisa ta hanyar rataya shi ma. Rahotanni sun ce Najeriya ta fitar da riɗi da kuɗinsa ya kai sama da naira biliyan 700 zuwa ƙasashen ƙetare a shekarar 2024 da ta gabata. Daraktan hukumar ci gaban kasuwanci da ƙasashen waje, Mrs. Nonye Anyeni, ne take sanar da hakan a wani taron masu ruwa da tsaki da ya gudana can a babban birnin tarayya Abuja. Ta ce Najeriya ce ƙasa ta biyu a ƙasashen Afirka, ta kuma kasance ƙasa ta huɗu a cikin jerin ƙasashen duniya masu noman riɗi mai inganci a faɗin duniya. Nonye ta ce shirin sun kwashe shekaru 3 suna shiryawa tsakanin haɗin gwiwa tsakanin cibiyoyin kasuwanci na ƙasa da ƙasa da kuma bunƙasar fitar da kayayyakin nan cikin gida Najeriya, wanda take ganin zai ƙarfafa hanyoyin samar da riɗi a faɗin duniya da ma nan gida Najeriya baki ɗaya. Ta ce riɗi a ƙasashen duniya ya kai dala biliyan 7.67 a wannan shekarar ta 2025. Ta ce ana hasashen zai ɗaga a matsakaici da dama a kashi 2.3 a shekarar 2030 Zuwa yanzu. Masu kallon mu, kada ku manta, waɗannan labaran suna zuwa muku ne daga ɗakin watsa labarai da shirye-shirye na Dimokuraɗiyya TV. Kada ku manta, za ku iya bibiyar mu a shafin Facebook Dimokuraɗiyya. To madalla, barkamu da dawowa. Yanzu kuma za mu ji labaran wajen Najeriya, daga bisani kuma zan rufe da labaran. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce za ta ware fiye da dala miliyan 100 domin cike giɓin da ta kira katsewa tallafi da ake bayarwa a faɗin duniya baki ɗaya. Hakan na zuwa ne sakamakon matakin gwamnatin shugaban Amurka Donald Trump na kawo ƙarshen akasarin tallafin jin ƙai da take baiwa a ƙasashen duniya. Shugaban kula da harkokin jin ƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya Tom Fletcher ya ce buƙatar ƙasashen da ke fama da rikici da sauyin yanayi da kuma matsin tattalin arziki har yanzu bata kau ba. A ranar Laraba ne rahotanni suka bayyana cewa ana rage adadin abinci da ake bayarwa a sansanonin gudun hijira na Rohingya da Bangladesh saboda rashin kuɗi a faɗin duniya. Shugabannin Ivory Coast da Ghana Alassane Ouattara da John Dramani Mahama sun buƙaci ƙasashen Mali, Burkina Faso da kuma Jamhuriyar Nijar da su koma dawowa cikin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS, ƙungiyar da suka kammala ficewa daga cikinta a farkon wannan shekarar. Yayin wata ganawa lokacin ziyarar da shugaba Dramani ya kai Abidjan a jiya Laraba, jagororin biyu sun yi wannan kiran cikin fatan dunkulewar ƙasashen yammacin Afirka ba tare da samun bambance-bambance na aƙidu ba a cikin tsare-tsaren ƙasashen. A cewar Mahama, zai miƙa tayi ga ƙasashen uku da suke kiran kansu da AES don ganin sun yi mi'ara koma baya, sun kuma dawo cikin ECOWAS yadda za su ci gaba da zama ƙarƙashin ƙawancen yanki na yammacin Afirka, cike da fatan ganin sun samu tabbataccen ci gaba musamman a ɓangaren tattalin arziki. A nasa ɓangaren, a lokacin da yake jawabi yayin a gaban manema labarai, shugaba Ouattara ya fatan ƙasashen uku na AES su amsa kiran Mahama don ganin sun cimma dukkan abin da suke so a ƙarƙashin inuwar ECOWAS. To madalla, yanzu kuma sai babu wasanni. Jorge Mendes, mai magana da yawun ɗan wasan Barcelona Lamine Yamal, ya sanarwa manema labarai cewa ɗan wasan ya tsawaita kwantaraginsa da ƙungiyar da yake daga yanzu zuwa shekarar 2030. Ɗan wasan mai kimanin shekaru 17 wanda ke taka leda a Spaniya ya daɗe yana haskawa da kuma taimakawa Spaniya ta lashe gasar cin kofin nahiyar Turai. Rahoton na bayyana cewar a kakar bana ya zura ƙwallaye guda 11, sannan ya taimaka an zura guda 16 a wasanni 35 da ya buga wa Barcelona. Lamine Yamal ya fito daga makarantar Barcelona kuma ya fara taka leda a Afrilun shekarar 2023 da ta gabata. Lamine zai ci gaba a Barcelona, in ji Jorge Mendes, mai magana da yawun ɗan wasan. Abu mai mahimmanci shine mu yi tunani game da makomar ɗan wasan da kuma tabbatuwar ci gabansa a ƙungiyar Barcelona da ke murza wasanni a Spaniya. Da masu kallon mu, da abin da samu kenan, sai dai kafin kulle ga bitar waɗanda suka yi. To idan kuna tare da mu tun da farko, kun ji cewa Majalisar Dattawa ta dakatar da Sanata Natasha watanni 6 daga isa zauren majalisar. Hakanan kuma kun ji cewa saukar farashin abinci babbar matsala ce a irin wannan lokacin, in ji Injiniya Buba Galadima. Kotu ta yanke wasu masu fyaɗe hukuncin dandaka da kisa ta hanyar rataya a jihar Kaduna. Da ni da ku da muka tsallaka labaran wajen Najeriya, kun ji cewa shugabannin ƙasashen Ivory Coast da Ghana sun sake shigar da shawarin gaggawa na dawo da ƙasashen Mali, Nijar da Burkina Faso cikin ECOWAS. Can kuwa babu wasanni, tuni kun ji cewa Lamine Yamal ya tsawaita kwantaraginsa da Barcelona zuwa shekarar 2030. To za ku iya bibiyar ma shafinmu na Facebook Dimokuraɗiyya ko kuma ta kuma hara a shafinmu na intanet www.dimokuraɗiyya.com.ng, wanda za ku samu yankunan salula. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV Yusuf Haruna Khalifa, Nafisatu Suleiman ne ke sada da ku, Sha'ibu Abdullahi sunana, nake cewa barkamu da shan ruwa.